أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu fassara ayoyi na 87 zuwa 92 na Suratun Nisa'i insha Allah ta'ala. Wannan karatu Wato darasin nan yana karantar da mu hukuncin hijira a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me Allah ya ce a gaba?
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin hukunci tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da munafikai waɗanda suka ƙi yin hijira su dawo Madina su zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin hukuncin da aka nuna a kansu cewa waɗannan ba musulmai ba ne, saboda haka akwai damar a yaƙe su. To tunda Allah ya faɗi haka, nan da nan sai Allah ya jawo hankali game da kisan musulmi da gangan. Nan da nan, saboda idan ana magana akan a yaƙi munafiki, to babu shakka ba abin mamaki ba ne a yaƙi ma musulmin ƙwarai, saboda shi munafiki ai musulmi ne ko? Munafiki musulmi ne, addinin ku guda, illa kawai abin da ya bambanta ku zukata ne. To akwai haɗari ta wajen yaƙan waɗancan munafikai, waɗancan sun riga sun ware. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa in lam ya'tazilukum, saboda a wancan lokaci munafikan da ake magana a kansu munafikai ne waɗanda ba su yi ƙaura sun dawo Madina ba, saboda haka an riga an san ga inda suke. Allah ya sa mun gane. Kuma bayan kamar yadda al-Imam Shaukani ya kawo maganar a cikin littafinsa Nailul Awtar, maganar al-Imam al-Khattabi, a lokacin da Makka ta zama birnin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya soke wannan hukunci na yin hijira daga wani gari a zo Madina. Saboda haka kenan waɗannan ayoyi da suke magana akan wannan nau'in munafikai da za a yaƙe su, magana ta riga ta ƙare, an gama dangane da su. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala nan take ya kawo magana akan kisan musulmi. Nan take Allah maɗaukaki ya magana akan kisan musulmi. Wa ma kana li mu'minin, baya taɓa zama halal ga mutum mai imani an ya katula mu'minan, ya kashe wani mutum mai imani, illa khata'an, sai dai ta halin kuskure. Kaga kenan Allah yana jan hankalinmu, Allah subhanahu wa ta'ala yana jan hankalinmu mu mai da hankali, mu yi hattara kada a samu musulmi ya kashe musulmi sai ta hanyar kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mumini ta hanyar kuskure kuwa, to ga hukuncinsa. Fatahariru raqabatin mu'mina, zai yanta baiwa mumina, zai yanta baiwa mumina. Tunda Allah ya ayyana ta, ya ce mumina kuma ya ce baiwa, fala tujzi gairuha. In mutum ya yanta wani bawa, kaga kenan bai inganta ba. Allah ya riga ya ayyana waye za a yanta a dalilin kafaran wannan kisa, baiwa mumina. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi. Na biyu, za a ba da diya, diya musallamatun wanda za a miƙa shi ila ahlihi, ga dangin wanda aka kashe. Idan an kashe musulmi a halin kuskure, na ɗaya akwai kafara, shine yanta baiwa. Na biyu akwai kuma biyan diya musallama ila ahliha illa an yasaddaku, shine sai Allah ya ce sai dai fa'idan dangin mamacin sun yi sadaka, sai dai fa'idan dangin mamaci sun yafi. Illa an yasaddaku, sai dai in sun yafi. Idan sun ce sun yafe wannan diyan, fala tajibu, kenan bai wajaba ba. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, Ga bayani na biyu, idan wannan mutumin da aka kashe a halin kuskure, mutumin da aka kashe a halin kuskure yana daga ɓangaren abokan gaban musulmai, wa huwa mu'min, amma kuma shi mumini ne. Yana gefen abokan gaban musulmi amma kuma shi mumini ne. Wannan yana nuna maka kenan ana iya samun mumini a cikin kafirai. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min, duk da haka fatahariru raqabatin, sai an yanta baiwa mu'minatin, sai an yanta baiwa mumina. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun, idan kuwa ya kasance shi wanda aka kashe din yana cikin jama'an da akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninku da su, akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninku da su, ashe ba musulmai ba ne ko? Domin kafirai ne ake alkawarin zaman lafiya da su tsakanin musulmi da su. Fa in kana alqatilu awliya'uhu ahlu zimmatin aw hudna, abin da ake nufi idan ya zama an kashe kafiri, wannan kafiri da aka kashe a halin kuskure akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninsa da musulmai, don haka an kashe a kafiri ɗayan biyu, imma ahlu zimma au ahlul hudna. Ahlu zimma shine wanda yake ƙarƙashin mulkin musulmai, waɗanda ake kiransu kuma ahlul hudna su ne waɗanda ya zama an yi alkawari na zaman lafiya tsakaninsu da musulmai. Falahum diyatu katilihim, kenan dole za a ba su diya su ma. Fa in kana mu'minan, idan musulmi ne, fadiyatun kamila, za a ba da cikakken diya, saboda shi musulmi ana ba da diyansa cikakke. Wa kaza in kana kafiran aidan inda ta'ifatin min al-ulama, lakin al-mashhur idan kafiri ne fa za a ba da rabin diya na musulmi. Wannan shine bayanin da ya zo cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallad na 24, 34, shafi na 171. Fadiyatun musallamatun ila ahlihi, za a ɗauki diyya a miƙa ta ga danginsa. Wa tahriru raqabatin mu'mina, kuma za a yanta baiwa mumina. Faman lam yajid, wanda bai samu halin yanta baiwa ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, zai yi azumin watanni guda biyu a jere, taubatan min Allah, saboda komawa ga Allah, saboda fatan Allah ya karɓi tubansa. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masani, Allah ya kasance mai hikima da ya tsara wannan doka. Nan akwai matsaloli. Matsala ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan da a ce musulmi zai kashe wani, ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaq, musulmi ya kashe kafiri a halin kuskure, amma shi wannan kafirin Allah madaukake ya ce bainakum wa bainahum misaqun, a tsakaninku da ƴan uwansa akwai alkawarin zaman lafiya. To idan akwai alkawarin zaman lafiya tsakanin ku musulmai da ƴan uwansa, sai aka samu wani ya kashe kafiri a halin kuskure, to sai ya biya diyar wannan kafiri kuma sai ya yi kafara. Abinda Allah ya faɗa kenan a wannan aya a ƙarara. Kuma nan abinda ya kamata mu sani shine menene alkawarin zaman lafiya din wanda Allah yake faɗa a nan, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqu, in ya kasance a tsakaninku da mutanensa akwai alkawari da aka kulla na zaman lafiya. Alkawari da aka kulla na zaman lafiya shine aqdun bainal muslimina wal kuffar ala tarkil qital, an yi yarjejeniya tsakanin musulmai da kafirai ba za a yaki juna ba. Wato hum ahlul baladil muta'aqad ma'ahum, sun yarda za su zauna a ƙasa guda, sun yi alkawari ba za su yaƙi juna ba. Waɗannan kafirai su ake kira, kafirin da aka yi wannan alkawari shi ake kira al-mu'ahad, kafirin da aka yi alkawarin zaman lafiya da shi. Shine abin da Allah yake nufi da cewa bainakum wa bainahum misaqun. In ka duba littafin al-mubdi'u fi sharh al-muqni a mujallal na 3 shafi na 313 da Kashaful Qina mujallal na 3 shafi na 100, abin da musulunci ya tsara, abin da musulunci ya tsara saboda adalcin addinin musulunci, al-aslu fil aman ma ya'taqiduhu al-kafiru la ma ya'taqiduhu al-muslim. Asali game da amana ana duba fahimtar kafiri ne ba fahimtar musulmi ba. Fahimtar kafiri ake dubawa Fahimtar musulmi ba. Saboda haka kafirai da muke zaune yanzu da su, akwai alkawari tsakaninmu da su na zaman lafiya ko babu? Idan ka ce babu, shi kafiri ya yadda akwai alkawarin zaman lafiya. Shari'ar musulunci ba ta aiki da fahimtanka. Shari'ar musulunci tana aiki ne da fahimtan kafirin. Shin kafirin yana da fahimtan akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninka da shi? Idan yana da wannan fahimta, to babu shakka akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninka da wannan kafiri. Wannan shine abin da malaman musulunci suka bayyana a littafan nan da na ƙirga, bi annal ibra fil aman bima fahimahu kafir. Abin da ake la'akari da shi game da alkawarin zaman lafiya tsakanin musulmai da kafirai shine fahimtan kafirin, ba fahimtan musulmi ba, saboda adalcin musulunci, domin kada a yaudare shi. Idan kafiri yana da fahimtan akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninka da shi, to wannan alkawari akwai, ko da babu. Abinda shari'a ta nuna kenan. Ko da babu alkawarin, in fahimtan kafiri shine akwai alkawarin zama, akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninka da shi, to Allah yana aiki ne da abin da kafirin nan ya fahimta. Ka duba bayanin al-Imam Mirdawi a littafin Kitabul Insaf, mujallar na 4, shafin 205. Malamin yana cewa in itaqadahul kafiru amana, idan kafiri ya kudurta cewa akwai amana tsakaninsa da musulmi, rudda ila ma'amanihi wujuban, dole ne a mayar da kafirin nan ga ainihin abin da yake fahimta na amana. Idan dai kafiri yana da fahimtar akwai amana tsakaninsa da musulmi, to babu shakka shari'a tana la'akari da akwai amana din tsakaninsa da musulmi. Walam yajuz qatluhu, kashe wannan kafiri haramun ne. Wa kaza hukumu nadha'irihi, haka yan uwansa waɗanda suke ƙasa guda ɗaya da shi. Al-imamu Ahmad bin Hanbal, idza ushira ilaihi bi shay'in ghairi al-aman, yana cewa da za a yi makafiri da ishara da wani abu wanda ba ainihin amana ba ce, ba alkawarin zaman lafiya aka kulla da shi ba, amma aka yi masa ishara da wannan abin, fazannahu amana, sai shi kafirin ya ɗauka wannan abin da aka yi masa ishara da shi ai ana nuna cewar an kulla amana zaman lafiya ne da shi. Al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ce to tun da kafirin fahimtansa wannan ishara da aka yi masa akan amana ce, fa huwa amanu, ya zama amana din, ko da a ce wannan abin ba amana ba ne. Shi yasa al-imamu Ahmad ya ce wa kullu shay'in yara al-ilju annahu amanun fa huwa amanu. Duk wani abu da kafiri ya yi tamanin a dalilinsa amana na tsakanin shi da musulmi, to babu shakka amana ce tsakaninsa da musulmi. Yaya za ka yi da wannan kafiri ya zama babu amana? Sai an tabbatar masa a fili babu amana tsakanin musulmi da shi. Amma matuƙar ba a tabbatar ba, wannan amana tana nan tsakanin musulmai da su. Haka Shekul Islam ya faɗa a littafin Bayanu Dalil, yana cewa ja'ati sunna bi anna kullama fahima al-kafiru annahu amanun kana amana. Duk abin da kafiri ya fahimta cewa wannan abin amana ce aka bashi, to ya tabbata amana. Li Allah ya kuna makhdu'an. Me yasa shari'a ta yi wannan hukunci? Saboda kada a yaudari kafiri. Musulunci addini ne da Allah ya gina shi akan adalci, kada a yaudari kafiri. Wannan dalili yasa aka ce idan kafiri yana da fahimtar akwai amana tsakaninsa da musulmi, to shari'a tana aiki da fahimtar wannan kafiri, akwai amana din tsakaninsa da musulmi. Ka duba littafin Ibn Qudama al-Mughni, Kitabul Jihad, mujallar na 9, shafin 195. Ibn Qudama ya ce wa jumlatuhu, a dunkule, innal amana iza u'tiya ahlal harbi, idan kafirai da aka sani a da ana yaƙi da su, yanzu sai aka ce akwai zaman lafiya tsakaninmu da ku. Da zaran kafiri ya fahimci yanzu rayuwar da ake yi da shi saɓanin ta dace, Ibn Qudama ya ce haruma qatluhum, haramun ne kisan wannan kafirin daga wannan lokaci, saboda yana da fahimtar akwai amana tsakaninsa da musulmi. Wa maluhum wa ta'arrubu lahum, hakanan dukiyar wannan kafiri haramun ne a taba, hakanan yin cikas ga rayuwarsa ma haramun ne. Wa yasihhu min kulli muslim, ita amana ba sai an yi ƙuri'a duk ƙasa guda Ba sai duk ƙasa guda sun yi ƙuri'a kafin nan ake ba kafirai amana ba. Mutum ɗaya yana iya ba kafiran ƙasa guda dukkan su amana. Abinda shari'ar musulunci ta hukunta kenan, matuƙar wannan mutumin musulmi ne, balagagge ne, mai hankali ne, muhtarin zakaran kana aw unsa, shin namiji ne ko mace, ko da mace ce ta ce ta ba makafirai zam amana, to magana ta gare. Abinda shari'ar musulunci ta hukunta kenan. Haruma qatluhum, matuƙar an ba su amana to kisan su haramu ne. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Sauri, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Shafi'i, Ishaq bin Rahawayh, Ibn al-Qasim. Ibn Qudama ya ce wa aksaru ahlil ilmi, akasarin malaman sunna suna cewa da a ce a garin nan musulmi ɗaya zai ce na ba makafiran ƙauyen nan damar su zo a yi mu'amala da su, wannan amana ta shahi duk musulmin garin nan, saboda hakkin musulmi daidai yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan darasi ya gabata a bayaninmu na arba'una hadis. Bisa ga wannan dalili Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani na tsare alkawari tsakaninmu da kafirai, kamar misali suratul Isra'i aya ta 34, suratul Ma'ida aya ta farko, suratul Ra'ad aya ta 20. Waɗannan duka ayoyi ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna muhimmancin musulmi ya zama mai tsare amana, mai cika alkawari, musulmi kada ya zama mai yaudara. Don haka in ka duba Sahihul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya yi babi, babu ismi man qatala mu'ahadan bi ghairi jurmin, babin bayani akan zunubin wanda ya kashe kafiri da aka yi alkawarin zaman lafiya da shi ba tare da ya yi wani laifi ba. A wannan babi ya kawo hadisin Abdullah bin Amrin, hadisi na 2995. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala mu'ahadan, wanda ya kashe kafirin da aka yi alkawarin zaman lafiya da shi, lam yarih ra'ihatal janna, ba zai samu kamshin aljanna ba, wa inna rihaha tujadu min masirati 40 aman. Manzon Allah ya ce kamshin aljanna ana jinta daga tafiyar shekara 40. Wanda ya kashe kafirin da aka yi alkawari na zaman lafiya da shi, wannan mutumin ba zai ji kamshin aljanna ba. Musamman al-Imam al-Bukhari yayi babu ya kawo wannan hadisin. In ka duba sharhin Ibn Hajar al-Asqalani da ya wannan hadisi, yana Fathul Bari mujallad na 12 shafin 259, man qatala mu'ahadan, wane ne al-mu'ahadu? Ibn Hajar ya ce al-muradu bihi, wanda ake nufi da cewa kafiri al-mu'ahadu mallahu ahdun ma'al muslimina, shine kafirin da yake da alkawarin zaman lafiya tsakaninsa da musulmi, sawa'un kana bi aqdi jizya, shin ta hanyar zai riƙa ba da jizya ne, kamar misali in yana ƙarƙashin mulkin musulmai kenan, aw hudunatin min sultanin, ko sarkin gari ne ya kulla zaman lafiya da wannan kafirin, aw amanin min muslimin, ko kuma wani musulmi ma a ko ina ya ba ma wannan kafiri amana, to magana ta kare. Matukar kafiri na da fahimtar akwai amana tsakaninsa da musulmi, wannan kafiri taɓa rayuwarsa haramun ne. Idan aka kashe shi a halin kuskure, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kai. Shine ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun, na ɗaya fadiyatun musallamatun ila ahlihi. Idan a halin kuskure ka kashe kafiri wanda kafirin nan akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninsa da musulmi, sai ka kashe wannan kafiri, to za ka biya diya. Wannan diya musallamatun ila ahlihi, za a miƙa wannan diya ga danginsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahriru raqabatin mu'mina, sannan kuma za ka yanta baiwa mumina. Me ake nufi da za ka yanta baiwa? Za ka yi kafara. Shine ya ce faman lam yajid, wanda bai samu baiwar da zai yanta ba fa fasiyamu shaharaini mutatabi'aini, zai yi azumin watanni 2 a jere. Ashe kenan mutum ya kashe kafiri amma kuma zai biya diya kuma zai yi kafara. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suke fahimta a kai. In ka duba littafin Ibn Qudama Al-Mughni, mujallal na 8 shafi na 400, yana cewa yajibu bi qatlil kafiril madmuni sawa'un kana zimmiyan aw musta'manan. Idan aka kashe kafiri, kafirin da ya zama akwai alkawarin zaman lafiya, Ɗayan biyu ne, ko dai wannan kafiri yana ƙarƙashin mulkin musulmai, shi ake kira ahlu zimma, waɗannan su ake kira ahlu zimma, kafirai da aka kulla amana tsakanin musulmai da su, za su zauna a ƙasan musulmi su riƙa biyan haraji. Au musta'manan, ko wanda an bashi amana. Wanda an bashi amana shine an rubuta alkawari za a zauna lafiya da shi. Ibnu Qudama ya ce bi haza qala aksaru ahlil ilmi. Wannan shine fatawar da akasarin malamai suke badawa, wanda duk ya kashe kafirin da aka yi alkawarin zaman lafiya da shi, to babu shakka zai biya diyya kuma zai yi kafara. Illa dai diyyar kafiri rabin diyyar musulmi ne. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Amma al'imamu Malik yana cewa la kafara ta fihi, ba za a yi kafara ba. Za a biya diyya amma ba za a yi kafara ba. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man qatala mu'minan khata'an. Shi al-Imam Malik ya ɗauko farkon ayan. Allah ya ce fa tahriru raqabatin mu'mina, mafhumuhu alla kafarata fi ghairil mu'min. Saboda an fara magana da akan mumini, wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mumini a halin kuskure, kaga yana nuna idan mutum ba mumini ba ne babu kafara a kansa, duk da cewa za a biya diya. Wa zimmiyu lahu misaqun. Wa hadha mantuqun yuqaddamu ala dalil al-khitab. Shine Ibnu Qudama bayan ya kawo fahimtar al-Imam Malik yayi martani akai, yana cewa babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan kafiri wanda akwai amana tsakaninsa da musulmi, aka kashe shi a halin kuskure, za a biya diya kuma za a yi kafara. Wannan shi ne abin da ƙarshen ayan take ishara da shi. Sannan mu yi la'akari da cewa innahu adamiyyun maktulun zulman, shi ma kafirin ɗan adam ne, an kashe shi, an zalunce shi, me bambancin sa tsakanin shi da musulmi? Fa wajabatil kafaratu bi qatlihi kal muslim. Saboda haka wajibi ne a yi kafara idan an kashe kafirin nan wanda akwai amana tsakanin musulmi da shi. Wajibi ne a yi kafara, a biya diya, kamar a ce an kashe musulmi, babu bambanci a tsakani. Amma kafirin da ya zama abokin faɗa ne, wannan ba a yin kafara a dalilin kisansa, ko ba a biyan diya ma a dalilin kisansa, saboda abokin faɗa ne. Akasari malaman tafsiri suna ɗaukan wannan fahimta wanda galibin malaman sunna suka tafi a kai, sabanin fahimtar al'imamu Malik. Kamar misali al'imamu Tabari, in ka duba tafsirinsa Aljami'ul Bayan, mujallar na 9, shafi na 43, da al'imamu Qurtubi a littafin tafsirinsa Aljami'u li Ahkamil Qur'an, mujalladi na 5, shafi na 325. Hakanan Ibnu Kasir yana tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim, mujallad na 2, shafi na 376. Wato manyan malaman tafsiri sun tabbatar da abin da Ibnu Qudama yake faɗa, abin da akasarin malaman sunna suka ɗauka, cewa in dai akwai alkawarin zaman lafiya tsakanin musulmai da kafirai, sai a halin kuskure aka samu ka kashe wani kafiri, ko ɗansa ko matarsa, to za ka biya diyya kuma za ka yi kafara. In ka ɗauki manyan malaman tafsiri waɗanda ake nuna su da yatsa, al'imamu Tabari, al'imamu Qurtubi, Ibnu Kasir, waɗannan gaba ɗaya sun tabbatar da lallai abin da akasarin malaman sunna suka tafi a kai. Wannan shine abin da ayar nan take karantarwa. Kamar yadda Ibnu Jarir ya magana mai tsawo a kai, yana cewa ثم اختلف أهل التأويل في صفة هذا القتيل الذي هو من بين قوم من هو من قوم بيننا وبينهم ميثاق، أهو مؤمن أو كافر. An samu sabanin fahimta wannan bayani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, inda yake cewa wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan wanda aka kashe din ya kasance yana cikin wata jama'a ne, jama'ar da akwai alkawari tsakaninku da su, to shin wannan mutumin da Allah yake magana akai musulmi ne ko kafiri? In ji Ibnu Jarir. An samu wannan saɓani tsakanin malamai, illa annahu lazimat qailuhu dinuhu, fa qala ba'dhum huwa kafirun, wasu suna cewa kafiri ne, li'anna lahu wa liqaumihi ahdan, tunda akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninsa da jama'ansa da musulmi, fa wajibun ada'u diyatihi, wajibi ne a bayar da diyansa ila qaumihi, zuwa ga jama'arsa, lil ahdi allazi bainahum wa bainal mu'minin, saboda alkawarin zaman lafiya da ke tsakaninsu da masu imani. Wa annaha malun min amwalihim, Wala yahillu lil mu'minina shay'un min amwalihim bighairi tibi anfusihim. Al-imam Tabari yake bayani akan saɓani da aka samu na wannan fahimta, inda al-imam Malik yake da fahimta cewa ba a yin kafara saboda an kashe kafiri a halin kuskure, ko da wannan kafirin kafiri ne na amana. Amma sauran malamai akasari suna cewa za a yi kafara a dalilin kisan kafiri, matuƙar kisan nan an yi shi a halin kuskure, sannan kuma za a biya diya. Ya yi magana a kai ya ce to Allah subhanahu wa ta'ala shi ya karkasa mutanen nan a cikin wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun. Kaga Allah bai ce wa huwa mu'minun ba, kama fil qatil min al mu'min wa alil harbi, inda aka fara magana akan ayat wa man qatala mu'minan khata'an. Anan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum misaqun, illa iyaka a tsakaninku da mutanen akwai alkawarin zaman lafiya. Kaga kenan ya nuna cewa waɗannan mutane ba musulmai ba ne. Wa ana al-maqtula minhum wa huwa mu'min, fa kana fi tarki wasfuhu bil iman alladhi wasafa bihi al-qatilain al-madi zikruhuma qablu. Don haka abu ne wanda yake fili. In ka duba tafsirin Ibn Sa'adi, shi ma yana cewa wa amma idza kana ahluhu muharibina lana, waɗannan bayanai da Allah yayi ne akan kafirin da ya zamanto akwai amana tsakaninmu da su. Amma idan kafiri ya zama abokin fada ne, kafiri ya zama abokin fada, sai a halin kuskure musulmi ya kashe wani, fala yastahiquna diyyata, ba sa cancanta a ba su diyya, dama abokan fada ne. Li'anna amwalahum wa dima'ahum la hurmata laha, da dukiyarsu da jininsu ba su da hurumi. Kafiri abokin fada ba shi da wani hurumi, don haka idan an kashe shi a halin kuskure babu dalilin da zai sa a ɗauki diyya a biya ko ka ayi kafara. Waye wanda ake kafara a dalilin kisansa? Shine kafirin da ya zama akwai amana tsakaninsa da musulmai. Kuma wannan amana ya kamata mu yi kyakkyawar fahimta a kanta. Muna tsanantawa, alhali amana tana da sauƙi. Ita wannan amana ana la'akari ne da fahimtar shi kafirin. Matukar wannan kafiri yana da fahimtar akwai alkawari na zaman lafiya tsakaninsa da musulmai, to magana ta kare. Da zaran ka kashe wani daga cikin waɗannan kafirai, to za ka yi kafara kuma za ka biya diya. Mas'ala ta biyu, mas'ala ta biyu, sau da yawa za ka samu mutum ya buge wani da mota sai ya gudu, sai ya gudu, ya ƙi zuwa ya binciki me ya auku bayan wannan hatsari da aka yi. Babu shakka ba ƙaramar kasada ba ce, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya musamman akan hukunci game da kisan wani, in ma musulmi ko kuwa kafiri. Kaga a nan ƙa'ida ne, dole ne wanda ya kashe wani babu shakka sai ya miƙa kansa. Yana daga sharuɗa na tuba, kuma ko da kisan nan na ganganci ne, ƙa'ida ce. Ka duba littafin al-Imam Shaukani, Nailul Awtar, mujallal na 7, shafi na 69. Al-Imam Shaukani ya ce at-taubatu nafi'atu hahuna, tuba a nan, tuba a nan da ake magana wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gafarta wa mutum saboda ya kashe wani, hiyal i'tirafu bil qatl inda al-warisi. Ba wai wanda yayi kisan ya zauna a masallaci ya ce Allah ka yafe min na kashe wani ba ne. Kafin Allah ya karɓi tuban wanda ya yi kisa, sai ya zo gurin masu gadon wanda ya kashe ya ce ni ne na kashe muku ɗan uwa, ku yafe min. Wannan ita ce ka'ida. Saboda ka kashe mutum ka gudu bai mata so ba, ka ce Allah zai gafarta maka. In kana lahu warisun aw sultan, idan wannan da ka kashe yana da masu gado, ka'ida ne masu gadon nan sai sun yafe maka kafin Allah ya gafarta ma. Idan kuwa bayi da masu gado, to sarkin gari, saboda kayi mata adi, sarkin gari shugaban jama'a shi ke da ikon ya yafe ma, sai ka kai kanka gaban shugaban jama'a. In lam yakul lahu warisu wan nadamu ala zalika alfi'l, a samu kuma kayi nadama akan wannan aiki da ka aikata, wal azmu ala tarki al-audi ila mislihi, kayi yunkuri akan ba za ka sake aikata laifi irin wannan ba. To wannan ita ce tubar kisa wacce Allah Maɗaukaki yake gafarta ma bawa akai. Al-Imam Shaukani ya ce la mujarradun nadami, Ba wai haka kawai kana ɗaki kayi nadaman abin da ka aikata, wal azmi biduni itirafin, kuma ka kulla niyyar ba zan taɓa yin kuskure irin wannan ba, biduni itirafin, ba tare da ka kawo kanka ka gaya wa mutane kai ne kai wannan laifin ba, wa taslimin lin nafsi aw diyati, ba tare da ka biya diya ba, in ikhtaraha mustahiquha, domin lokacin da ka zo ka kawo kanka ni na kashewa ne, kaga ka ba da kanka, sannan sai ka nemi su yafe maka, in ma diyar gaba ɗayanta ko kuwa a'a su yafe maka, su karɓi diya, saboda akwai hukunci. Li'anna haqqal adami la budda fihi min amrin za'idin ala huquqillah. Idan aka ce kayi laifi, wannan laifi da kai ma Allah akwai hakkin ɗan adam. Allah ba zai gafarta maka hakkin ɗan adam ba, sai dai ya gafarta maka hakkin da yake tsakaninka da shi. Wa huwa taslimuhu aw taslimu iwadihi ba'da al-i'tiraf bihi. Ka'ida ne sai ka miƙa kanka kafin tuba take inganta, musamman in ta shafi mutuwa. Lazimal auda littahqiq. Dole ne in ka buge mutum da mota, to babu mamaki saboda wasu ƙauyukan akwai rashin hankali, da zaran ka zo din za su hallaka ka, saboda haka sai ka gudu. Bayan ka gudu da abin ya ɗallafa sai ka dawo kana bincike a garin. Tunda in ka dawo kana tambaya an yi hatsari ranar kaza, haka ne, eh, ya wani gida ne a kai ka a nuna ma, kana dai bincike har ka samu labarin inda wannan mara lafiya yake koko inda yan uwansa suke. Amma dole ne sai ka kai kanka, wannan shari'a ce. In ka zo fatawar lajna mujallal na 21 shafi na 385, wato hakki ne na waliyan mamaci wanda baya faɗuwa illa bi taslimil qatil nafsahu lahu. Dole sai wanda ya kisa ya gabatar da kansa ga waɗannan dangin mamata din. Wala tatimmu tawbatu illa bidhalika. Tuba ba ta inganta sai an yi haka. Dole ne wanda ya kashe wani mutum sai ya tafi wajen masu gadon wannan ya ce ni na yi ta'adi, saboda akwai barnar da ya musu, akwai taimakon da wannan mamaci yake ma 'yan uwa, yanzu tun da ya mutu ba su samu wannan tallafi. Kaga ka cutar da su, don haka suna da bukatan su sanka. Hakkin da Allah ya dora a ba su, kaga a ba su. Wannan cutarwa da kai musu su ce sun yafe. Shi yasa Allah madaukake yake cewa illa an yasaddaku, sai dai fa idan sun yafe. Kaga kenan mutum yana da damar ya yafe diyar da yake binta. Idan mutum ya kyakkyawar tuba, babu shakka malamai suna cewa ko da a ce bai kawo kansa ɗin ba, yana iya samun hali daga cikin halaye na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a ranar tashin kiyama, saboda labarin hadisin mutumin da ya kashe mutane 100 ba ɗaya wanda ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wannan mutumin ya samu tsira a wajen Allah. Amma wannan wato hali ne wanda yake malamai suke cewa idan ana misali ba a kawo abin da ya danganci irinsa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana misalin rahamarsa ne. Rahamar Allah kuwa baka cewa ga inda za ta sauka. Idan Allah ya yi rahama ga wanda ya kashe mutum 100 ba ɗaya ko 100 mutane 100, kar ka yi mamaki Allah ya ki rahama ga wanda ya kashe mutum ɗaya. Rahamarsa ba sharaɗi ba ne ka ce ga inda za ta sauka. Ka duba Majmu'u Fatawa mujallar na 34 shafin 138. Wato dole ne kisa na kuskure, dole ne sai an yi kafara a kai. Shekul Islam yana cewa qatlul khata'i la yajibu fihi illa diyyatu wal kafara wala isma fihi. Idan kisan kuskure ne, shi dama wannan kisan kuskure ba a maganar neman yafewa, saboda ai kuskure kai ba ganganci ba ne. Kisan kuskure in ma da mota ko da mashin ko da wani abu, in aka ce wane yayi kisa da kuskure, kaga ba da gangan ba ne, to dama ba shi da ma laifi a wajen Allah. Saboda haka abu biyu ne yake kansa kawai, daga diya sai kafara, daga diya sai kafara. Don haka ko da shi kansa bai kawo kanshi ba, idan aka samu ya wakilta wani wanda ya zo ya samu ganin dangin mamacin, aka yi magana diya ya biya kuma ya yi kafara ko ina yake, ko da bai haɗu da waɗannan 'yan uwan mamacin ba, buƙata ta biya, saboda dama bai musu laifi ba. Allah ya sa mun gane, bai musu laifi ba. Wanda ya kisa a halin kuskure bai yi laifi ba. Wannan hukunci ne da Allah ya ɗora masa, ba wai saboda ya saba ma Allah ba, don Allah baya kama mutum akan abin da ya aikata na kuskure. Wa ammal qatilu amdan, Amma wanda ya yi kisa da gangan, fa alaihi ismu, wannan yana da zunubi. Saboda haka akwai hakki tsakaninsa da dangin wanda ya kashe. Fa iza afa anhu awliya'uhu, awliya'ul maqtul, aw akhadhu diyya, idan yan uwan mamaci sun yafe ko sun karɓi diyya, lam yasqut bi zalika haqqul maqtuli fil akhirah. Duk da haka ba a cewa zai samu gafaran Allah sai an tashi a filin hisabi tsakanin shi da wanda ya kashe, kuma akwai sauran magana. Kaga bayan a nan duniya idan mutum ya kashe wani musulmi da gangan zai biya diya. Idan kisan ganganci ne babu kafara, kisan kuskure shi ake makafara. Za ka biya diya, ka nemi gafaran Allah, sannan ka nemi yafewan 'yan uwan mamaci. To duk da haka kuma ba ka da garanti na cewar ka samu gafaran Allah, saboda akwai sauran hisabi tsakaninka da shi wannan mutumi a ranar tashin kiyama. Zai tashi yana riƙe da kai, sai an tafi gaban Allah yana cewa a tambayi wani don me yasa ya kashe ni. Don haka kenan dole sai an koma an yi wannan hisabi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin alqatil idza kasurat hasanatu, Sheikhul Islam ya ce amma duk da haka idan mutum ya zama yayi kisan ganganci, yayi kisa na ganganci ba na kuskure ba, amma daga baya sai Allah ya nufe shi da shiriwa. Ana samun ire-iren su. Mutum a farkon rayuwarsa zai yi ayyuka na masha'a, amma a ƙarshe kuma Allah ya shiryar da shi. Daga baya ya zamanto ya samu lada mai yawa. Shekul Islam ya ce to idan aka tashi a gaban Allah, ukhidha minhu ba'daha, sai a ɗebi wani yanki na ladan wannan mutumi, sai a bama ma yarda bihi al-maqtul, shi wannan da aka kashe, a bashi wani yanki na lada na wanda ya kashe shi. Aw yu'awwiduhu Allahu min indihi idza taba al-qatil tawbatan nasuha, ko kuwa idan mutum yayi kyakkyawan tuba, to Allah subhanahu wata'ala shi da kansa yana fansan bawa a ranar tashin kiyama. Amma wannan rahama ce ta Allah, ba ka dogara da ita. Allah ya sa mun gane. Rahamar Allah tana yalwatan komai ba shakka, amma ba garanti ba ne cewa kana cikin su. Sai wanda tubansa ta inganta, to Allah maɗaukaki yana fansan shi da rahamarsa shi kansa. Ɗayan biyu ne, ko dai a ɗebo alkhairin wannan a ba mu wancan, ko kuwa idan tubanka ta yi kyau Allah Tabaraka wa ta'ala ya fanshe ka. Wa qatilul khata'i, Shaykhul Islam ya ce amma wanda ya kisan kuskure, tajibu alaihi diyyatu, wajibi ne ya ba da diyya. Wannan diyya bi nassil Qur'an wa ittifaqil umma. Ayar Alqur'ani ta tabbatar idan kai kisa a halin kuskure zaka ba da diyya. Sannan malaman sunna sun yi ittifaqi akai. Wa diyyatu tajibu lil muslim wal mu'ahad. Shekul Islam ya ce diyan nan tana wajaba a bayar in an kashe musulmi ko kuwa an kashe kafiri, matuƙar wannan kafiri akwai alkawarin zaman lafiya tsakaninku da su. Kama qad dalla alaihi alquran, kamar yadda ayar Alqur'ani ta yi ishara gare shi, wa huwa qawlu salafi wal a'imma. Wannan ita ce fahimtar magabata na ƙwarai, wannan ita ce fahimtar manyan malamai da aka yi a tarihin musulunci. Haka in ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, al-Jawabul Kafi, Al-Jawabul Kafi, mujallal na farko shafin 147, yana cewa at-tahqiqu fil mas'ala anna al-qatla yata'allaqu bihi salasatu huquq. Ibn al-Qayyim ya ce idan aka yi kisa, hakkoki guda uku suna kan wannan kisa. Akwai haqqul lillah, akwai hakkin Allah, wa haqqul lil maqtul, hakkin wanda aka kashe, wa haqqul lil wali. Kaga hakki uku kenan. Hakkin Allah yana cikin wannan kisa da aka yi, akwai hakkin wanda aka kashe, sannan akwai hakkin yan uwan wanda aka kashe. Fa'iza sallama alqatilu nafsahu taw'an wa ikhtiyaran ila alwali, idan mutum ya kashe wani da gangan sai ya kai kansa ya ce ni na kashe wani, nadman alama fa'ala, saboda nadamar abin da ya aikata, wa khawfan min Allah, da kuma tsoron Allah, wa taubatan nasuha, da kuma fatan yayi kyakkyawan tuba, saboda kai kanka shine kadai hanya da mutum zai iya samun kyakkyawan tuba, tuba wanda ke da tsafta. Ka kai kanka shine babban ishara. To da zaran ya kai kan shi gare su, saqata haqqullahi bi tauba, idan ya ce Allah ka yafe min, sai hakkin Allah ya sauka, wa haqqul waliyyi, hakkin wannan dangin mamaci shi ma ya sauka tunda ka kai kanka, bil istifa'i.
A nan ba wai don ka kai kanka shikenan ba, me aka gudanar lokacin da ka kawo kanka? Sun ce ka ba mu diyya, to falillahi alhamdu in ka ba da diyya. Awil sulhi awil afwi, ko suka ce mun yafe, to kaga hakkoki guda biyu sun sauka kenan. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to kar ka ɗauka kuma nan ma ka samu tuba. Wa baqiya haqqul maqtuli, saura kuma hakkin wanda ka kashe din shi kansa, saboda ai ka hana shi ci gaba da rayuwa a duniya, ka hana shi damar bautan Allah, ka hana shi damar mu'amala da mutane da more ma ni'imar Allah subhanahu wata'ala. A dalilinka ya samu haramcin waɗannan abubuwa, kaga kenan akwai hakkinsa, ka cuce shi. So a nan kuma kenan babu mai ikon ya yafe masa hakkinsa sai dai shi da kansa, don haka dole sai an yi hisabi. Yu'awwiduhu Allahu anhu yawmal qiyama an abdihi ta'ibil muhsin. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to idan har tubanka ta yi kyau, in dai ka yi kyakkyawan tuba, to kar ma ka damu, ana tashi a filin hisabi Allah zai canza wato hakkin nan da yake kanka, ya ɗebo wani kaso na lada ya ba mu wancan, wa yuslihu bainahu wa bainahu. Allah zai tada wannan da ka kashe da kai da ka kashe din, ya sulhunta tsakaninku da kansa. Allah da kansa zai sulhunta tsakaninku. Saboda me? Saboda kafin ka mutu ka nuna kayi nadama kuma kayi ayyuka masu kyau. Fala yabtulu haqqu haza wala tabtulu tawbatu haza. Hakkin wannan bai ɓaci ba, tubar wancan bata ɓaci ba. Kaga kenan Allah ya sulhunta tsakani, Allah ya daidaita su. Haka in ka duba a Sharhul Mumti, littafin Ibn al-Usaymin, yana magana akan hukuncin kisa, ya ce wal amdu fihi salasatu huquqin. Idan dai kisan ganganci ne, hakkoki guda uku ne suke kai. Ya kawo bayani irin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wannan yana nuna cewa shi dan adam babu laifin da zai yi ma Allah wanda Allah subhanahu wata'ala bai gafarta masa akai ba. Amma dai hanyar samun wani laifi, tuba game da wani laifi, tana zama mai wahala akan wata tuban. Amma duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a suratul Zumar aya ta 53, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Duk da haka Allah subhanahu wata'ala ya kira, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka ce ya ku bayina waɗanda suka yi marayukan su barna, suka yi marayukan su ta'adi. Wanda ya kashe wani babu shakka ya yi maransa babban barna, saboda hanyar tubanta tana da kunci. Amma duk da haka Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tamanin samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru zunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Matukar tuban bawa ta yi kyau, wallahi magana ta kare. Innahu huwal gafurur rahim. Wannan siffa ce ta Allah. Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Saboda haka komai girman zunubinka, in tubanka ta yi kyau, an gama. Matsala ta uku, akwai waɗanda suke ganin kamar wai akwai ciyarwa idan an yi kisan kuskure. Babu ciyarwa. Yanzu cikin ayan nan da muka karanta akwai inda aka ce za a ciyar da talakawa? La, ba, Allah bai kawo magana ciyar da talaka ba. Saboda haka la it'ama fil qatl. In ka kashe wani da kuskure, to magana biyu ce, ko dai ka yanta baiwa ko ka yi azumi kwana 60 a jere, shine kawai. Idan baka da lafiya, malamai suka ce to ana bin ka bashi, ai ana fatan za ka warke ko nan da shekara 40 ko 50, in ka warke sai ka yi. Falil ulama fi dhalika qawlan, qawlun bi anna siyam yasbutu fi zimmatika hatta taqdiru alai. Wannan shine fahimta mafi inganci. Na'am, akwai malaman da suke cewa idan ba za ka iya ba ta faɗi. La, hakki ne yake kanka, ba a cewa hakkin nan ya faɗi sai ka mutu da wannan larura. Kuma ko da ka mutu da wannan larura, wannan nau'in bashin azumi ana gadonsa, don haka ‘yan uwanka ya kamata su yi maka fara. Ka duba fatawar Lajna, mujallar na 21, shafin 272. Matsala ta huɗu ita ce idan mutum ya kashe rayuka da yawa, wani malami ya ce ai kafara ɗaya kawai za ka yi. In ji wa? Babu wanda ya ce kafara ɗaya.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man qatala nafsan khata'an, wanda ya kashe rai a halin kuskure. Man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mumini a halin kuskure. Sai ya zama ka kashe muminai a halin kuskure, ya aka yi kafara ta zama guda ɗaya? Saboda haka idan mutum ya kashe mutane 100, kafara sau 100 zai. Mutumin da ya kashe mutane 100, kafaransa guda 100. Ka duba littafin Almughni, mujallar na 11, shafin 631, da Fatawar Lajna, mujalladi na 21, shafin 352. Saboda kowane rai yana da hakki a wajen Allah, don haka za ka yi azumin nan 60 60 adadin rayukan, amma ba ka'ida ba ne ka jera su. Kana iya yin 60 sai ka huta, sai bayan wata 2 3 kuma sai a ɗora. Ba dole ba ne ka jera sai ka gama su. Matsala ta biyar, akwai waɗanda suke da kuskure, suna ɗauka idan ya buge wani da mota a yanzu amma bai mutu ba take, sai washe gari ya mutu, ko bayan sati ɗaya ko sati 2 ko wata ɗaya, ai ba za a yi kafara ba, saboda ba take ba ne ya mutu. La, ai dalilin wannan hatsari ne ya mutu. Matukar ciwon da ya kashe shi sababin wannan jinya da ya yi ne, to babu shakka kafara tana nan, ko da ba a take ba ne. Wannan yana cikin fatawar Lajna, mujallar na 21, shafi na 470. Sannan matsala ta ƙarshe, wanda bai zama sababi ba baya kafara. Wannan ita ce matsalar da ya kamata mu mai da hankali a kai, saboda sau da yawa za ka samu mutum yana tsaye ne ma ya yi fakin ɗin mota, wani sai ya zo ya banke shi da mota. Shi da ya banke shi ɗin a motarsa aka samu mutuwa, sai aka ce kai ɗin nan da kake tsaye aka zo aka buga maka mota za ka yi kafara. Wannan kuskure ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kama rai da wani laifi sai idan wannan rai ya aikata wannan laifin. Saboda haka Allah ba zai taba dora maka laifi ba alhali baka jawo shi ba. Wato kafara tana kan wanda ya jawo laifi ne. Kamar misali, kana tafiya, kana cikin tafiya, wani mai mashin tayan mashin ɗinsa ya fashe, ya taho kawai ya faɗa ma motar ka, ka hau kan shi. Shi ya zo ya faɗa maka, ka hau kansa. Ba mamaki garin kauce mar ma ka faɗa lambatu, har kafar ka guda ta karye. Sai aka ce to za ka yi kafara na wannan mutumi da ya auka maka, shi ya auka maka. Ya za a yi Allah ya kama mutum da laifin da bai yi ba? A don haka a ƙa'ida ya kamata ma 'yan uwan mai mashin ɗin nan su gyara maka mota. Wannan shine ka'ida, saboda mai mashin ɗin nan ya cutar da kai, sannan ya mutu. Tunda ya mutu, wannan hakki na nan magada sun biya, sai dai in ka yafe. Allah subhanahu wa ta'ala baya kama mutum da laifin abin da bai aikata shi ba. Amma sau da yawa zaka samu idan aka samu hatsari tsakanin mota da mashin, ba a ma tuhuma, mai motar ne kawai ya ganganci. Ko da mai mashin din ne yake da laifi, shi mai motar nan shi ke da laifi. Ko kuwa ka samu tsakanin mai keke da mai mashin, zaka ga an fi rinjayar da laifi akan mai mashin, saboda shi wannan mai keke ana ganin wato nashi abin hawan ƙarami ne, wancan shi zai iya zaluntarsa. Wannan kuma ba haka ba ne. Akwai buƙatar a samu tantancewa na waye mai laifi. Ya kamata a samu tantancewa waye mai laifi. Idan hukuma ta ce ga mai laifi, to babu shakka shine wanda kafara take kansa. Allah subhanahu wa ta'ala baya ɗora laifi akan abin da mutum bai aikata shi ba, sai dai idan an samu tarayya wajen aikata wani laifi, to babu shakka laifin yana hawa kowa. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.